Ko ka san me yasa ake yawan hacking ɗin WhatsApp ɗin mutane? Rashin kunna two verification code ne. So wani zai ce, me wannan two verification ɗin? Two verification ɗin nan wani code ne da zaka je ka kunna shi ta cikin WhatsApp ɗinka, wanda ba zai ba wani dama ya login ɗin WhatsApp ɗinka ta wani waya ba, ko da yana tare da SIM ɗinka. Dole sai ya sa wannan code ɗin da kai kaɗai ka san shi. To kar ku manta ku biyo mu a cikin bidiyon nan domin kai ma ka koyi yadda zaka kunna ka kare WhatsApp ɗinka. Da farko zaka je ka shiga WhatsApp ɗinka ne kamar haka, sai ka zo nan saman ga wani dot guda uku, ka danna kansu, zai nuno ma nan, sai ka je ka danna kan settings. In ka zaɓi settings, sai ka zo ga inda aka rubuta account ɗin nan, sai ka danna kan gurin. Gashi nan za ka zo ka ga wannan na huɗun nan inda aka rubuta two step verification, sai ka danna kan two step verification. Ga wani ya baka dama ka turn it on. In ka danna kan, zai baka dama ka zaɓi password ɗin da kake so, sai ka zaɓi password ɗin da ka tabbatar ba za ka manta ba. Kamar ni gashi na zaɓa. Za su ce ka maimaita, sai ka ƙara rubutawa. Sai ka yi saving. Za su tambaye ka ka save, sai ka save. Yasa kuka ga yayi duhu, kun san aka ce issue security, abu ya shafi security ne, so ba za su taɓa bari a nuna ba. Amma kai idan ka shiga za ka saka, za ka ga inda za ka sa password ɗinka da komai, sai ka sa password ɗinka. In ka kunna shi, daga zarar ka kunna, ba wanda ya isa ya shiga WhatsApp ɗinka, dole sai dai in kai ka ba shi dama ko kuma ka ba shi password ɗin nan, ko kuma kai da kanka ne za ka shiga, ko daga wani waya ne ba zai ba da dama a shiga ba. Kar ku manta ku yi liking, ku yi following, saboda mun kawo abubuwa masu amfani kuma ku gani ku ƙara da shi.